بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتريه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Me ya ce musu?
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرسيها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء واقلعي وغيب الماء وقضي الأمر واستوى على الجودي. وقيل بعدا لقوم الظالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a 13 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan shida, uku, biyu ga watan shida, biyu uku ga watan shida, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2023. Mun hada wannan masallaci mai albarka, masallacinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a da ke nan layin Majema, ‘yan nono, a jihar Plateau, ƙaramar hukumar Jos Arewa, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Munasaba na walimar aure wanda ɗan uwanmu Abokinmu, abokin aiki a addini, Allah ya masa arziki da aurar da diyarsa. Allahumma barik lahuma, Allahumma barik alaihima, Allahumma jama'a bainahuma fi khair. Walimar tana gudana ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, Allah ya gafarta masa. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. Iyayenmu Allah ya yafe musu, Allah ya ba su aljanna. Muna ƙara addu'a ga jagoran mu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, kurman baki uban garjawa. Malam ka bi gaban mai yasa. Ku ci rabo a duniya kuma ku ci rabo a lahira. Malam Allah sa muna da mataimakansa tun daga ƙasa har zuwa rassa, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Allah ka haramta mu wuta cin naman jikinmu. Muna tare da malaminmu Sheikh Adam Gadar Sogai. Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya. ‘Yan uwana malamanmu, ga ɗaya daga cikin malamanmu, yayanmu, shugabanmu, tun daga jihar Kebbi ya taso don sadar da zumunci. Allah ka sa mu hirar wannan aiki a gidan aljanna. Shugaban matasa, Allah ya ƙara ma lafiya. Duk abin da ya dame ka Allah ya yi maka. Abokan aiki, Malam Muhammad Kabiru Mika'ilu Ashikawi, Malam Aliyu Rashid Makarfi, Malam Mustapha Salihu Albamali, Malam Muhammad Kabiru Hudu, Hafiz Abdullahi Baffa Itas Gadau, duka Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwar mu albarka da ku masu sauraro gabaki ɗaya. Wani malami yana cewa lillahi qaumun akhlasu fi hubbihi wa khatassahum warada bihim khuddama, qaumun idza ahjama adh-dhallamu alaihim qamu fakanu sujada wa qiyama, yatalazzazuna bi dhikrihi fi laylihim wa naharuhum la yaftaruna siyama. Malaci lillahi qaumun, Allah na da wasu mutane akhlasu fi hubbihi, Allah ya tsarkake su, ya keɓance su cikin masoya, wa khatassahum, Allah ya zaɓe su, warada bihim khuddama, ya yarda su zama masu hidima ga wannan addini. Allah ka sa muna daga ciki. Ƴan uwa ba lokaci, ƙanina ɗan uwana Malam Mustapha Salihu Albamali ya mana nasiha da ayoyi biyu, to ni ma zan yi mana nasiha da aya ƙwara ɗaya. Darasin mu kaf aya ɗaya alaran ma zai karanta mana. To amma ita ayar tana da saƙo guda 10. Aya ce guda, saƙo guda nawa? Alaramma, kada yake dan birni ne a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce falizalika fad'u wastaqim kama umirt.
فلذلك فدع واستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تدغوا.
Ba ita ba. Falizalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzalallahu min kitab. Sai ka kawo ai.
ولذلك فدع واستقم كما أمرت ومن تاب ولا تتبع أهواءهم.
ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم.
الله
الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
لا حجة بيننا Allah subhanahu wata'ala ya ce falizalik, saboda abubuwan da ke faruwa, tsadar rayuwa, talauci, cututtuka, rashin ciniki, rashin albashi, matsaloli iri daban-daban. Daga ciki akwai ƙarya, rantsuwa da Allah akan ƙarya, cin amana, saba alƙawari, cutar da makwabta, lalata zumunta, wasa da sallah, rashin tausayin na ƙasa, rashin girmama na sama, sata, kisan kai, shaye-shaye, fyaɗe, zina, Luwaɗi, tone kabarurruka, tsafi da sihiri da shirka da bid'a, butulcin mata ga mazajensu, rashin adalcin mazaje ga matansu. Allah ya ce fadawa ayi kira. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna amana ne a gare mu mu yi wa su Malam Abubakar Mahmud Gumi, su Sheikh Ismail Idris addu'a, Allah ya gafarta mu. Wato saran dajin da bayan Allah nan suka yi, fatan mu Allah ya karɓa ayyukansu. Amma da Allah kaɗai ya san halin da ake ciki a ƙasar nan a yanzu. Sauƙin al'amura fa albarkacin wa'azin nan, karantarwar da malaman nan suke mana ne fa Allah ke daga mana ƙafa. Dolen dolen dole ne sai an yi wa'azi, a yi ta'alim, a karantar da mutane, a yi wa'azin reshe, a yi na ƙaramar hukuma, a yi wa'azi na jiha, a yi na ƙasa, inda hali ma a yi na duniya. Domin duk al'umma da ta rasa wanda zai tunasar da ita, wannan al'umma tana cikin masifa da bala'i. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah. Hadisi ne shine lambar hadisin shine hadisi na 4008. Annabi Muhammad ya ce inna bani Isra'ila lamma waqa fihim an-naqas kana ar-rajul yara akhahu ala adh-dhanbi fayanhahu fa idha kana al-ghad lam yamna'ahu ma yara min akilihi wa sharabihi wa khalit فضرب الله قلوب بعضهم ببعض فنزل فيهم القرآن لعن الذين كفروا من بني إسرائيل
الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
دليلي
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
كانوا
لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
لبيس ترى كثيرا منهم
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
ولو كانوا يؤمنون بالله
كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوه أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Annabi Muhammad ya ce lalle banu Isra'ila lokacin da karayar tattalin arziki ya ji musu, mutum zai ga dan uwansa yana aikata sabo da zunubi sai ya hana shi. Gobe da zai ga zai ci gaba, bai hana ya ci tare da shi, ya sha ya tare da shi, ya cuɗanya tare da shi. Sai Allah ya buga zukatan sashi da sashi, sai Allah ya saukar da Alƙur'ani. Allah ya ce Allah an ci waɗanda suka kafirta daga banu Isra'ila a bisa harshen Annabi Dawud da Isa ɗan Maryam. Habar da umma ya ce lu'inu bi kulli lisan, an tsine musu ta kowane harshe. A Taura Allah ya tsine musu, a Linjila Allah ya tsine musu, a Zabura Allah ya tsine musu. Allah ya ƙara jaddada tsinuwar a cikin Alƙur'ani. Kun san me dalili? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'al. Sun kasance ba su hana miyagun ayyukan da suke aikatawa. Labi isa ma kanu yaf'alu. Allah ce tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Tare kasiran minhum, zaka ga mafi yawa daga cikin su yatawallawna allazina kafaru, suna jibintan arna. Amana ne Allah ya dora akan ku iyaye. Karka ga yaranka kullun da hula ka kama hamdala, wata ran ya cire maka hula ka ga kansa zaka rantse da Allah zakara ne. Ya gwaguye nan gefa, ya gwaguye nan gefa, ya bar wani tozo a tsakiya. In suka san inda za a yi musu fada sai su sa hula. Inda za su yi sharholiyarsu ta bakin Baba Buhari sai su cire hularsu. Tara kasiran minhum yatawallawna allazina kafaru da bi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum. Allah ta tirda abin da hannayen suka gabata, kawunan su gabata. An sakhita Allahu alaihim, Allah yayi fushi da su, wa fil azabi hum khalidun, kuma su cikin azaba masu dawama. Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi, ina ma da ce sun yi imani da Allah, wan nabi, ina ma da ce sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma unzila ilaihim, Ina ma da ce sun yi imani da alqur'anin da muka saukar musu, matakhazuhum awliya, da ba su riƙe arna a matsayin masoya ba. Walakin kaseeran minhum fasiquna, sai dai mafi yawa daga cikin su fasikai ne. To al'umma tana gyaruwa ne yayin da ta samu waɗanda suke tunasar da ita suna yi mata wa'azi. Mu kuma da Allah ya jarrabe mu da wannan harkar ta wa'azi, wallahi mu yi taka tsantsan. Wata rana ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas ya zo ya same shi, ya ce ya buna Abbasin, ya kai ɗan Abbas, inni uridu an aquma bi irshadin nasi wa da'awa. Ya ce ni fa na yanke hukunci, ina so zan fara kiran mutane, ina shiryar da mutane zuwa ga hanyar Allah. To Abdullahi ɗan Abbas sai ya suma. Faɗin wannan maganar kawai sai ya suma. Ya barbado ya ce me kace? Ya ce inni uridu an aquma bi irshadin nasi wa da'awa. Ya ƙara suma. Ya farfado ya ce me kake faɗi? Ya ce inni uridu an aquma bi irshadin nasi wa da'awa. Abdullahi dan Abbas na buɗe baki ya kalle shi, ya ce abalaga ka Amurka hazal hat, kai yanzu har al'amarinka ya kai ka fara wa'azi. Ya ce in lam takhsha an taftadiha bi salati ayatin faf'al. Yace matakar baka san ayoyi guda uku alqur'ani su kunyata ka a duniya, su kunyata ka a lahira, ya ce bismillah ga fili ga mai doki. Ai wannan kabarin da kuke mana masifa ce, wallahi bala'i ne. Tana kai wasu tabaro su, ai tana kai wasu tabaro su. Ni da yake dan hannu ne kashi uku nake raba mutane, wallahi gida uku nake raba ku. Masu tonawa su auna mu ɓangaren su daban, masu in ta zurfi rijiya idan ba ta yi ba masai ɓangaren su daban. Ahalullahi mutanen Allah waɗanda suka zo su ji saƙon Allah da na manzan Allah su ba gefen su daban. Abdullahi dan Abbas ya ce matakar baka so ayoyi guda uku su kunyata ka, ya ce je ka kama wa'azi. Yace wa mahiya wasu ayoyi ne? Faqala Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce fal ayatul ula, aya ta farko qaulillahi azza wa jalla, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, a ta'amuruna nasa bil birri.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Allah ya ce a ta'amuruna nasa bil birri, yanzu kuna umurtar mutane da kyawawan dabi'u. Kana wa'azi akan a zauna lafiya, kai da yan uwanka kuna ofishin kato da gora. Kana wa'azin sadar da zumunta, kai da yan uwanka kuna police station. Kana wa'azin hadarin cin dukiyar marayu, za ku shiga kotun ran litini, ka cinye wa yan uwanka gado. A ta'amuruna nasa bil birr, kuna umurtar mutane da ayyukan alkhairi. Ka ce mutane su yi haƙuri, baka da haƙuri. Ka ce mutane su yi kyauta, ka zama maniru kanin lukumanu. Allah ya ji kan Sheikh Muhammad Sani Hajin Girba dan ya mutu ba. Wani malami ne aka kawo masa kaza, dan agaji na tsaye, tun yana haɗe ya wuri har ya faɗo kan kwanin nama. Ba daidai ba ne jama'a. Ai ko ba komai kwayi koyi da ni. Akar makalla wata rana mun je Maiduguri wazi, aka shiryo abinci na alfarma, da an buɗe ce yan agaji bismillah, da an buɗe ce yan agaji bismillah. Ni ina hangen wani kwano lafiyayye a can ƙarshe. Wai ashe wancan kwanin da nake ta jira mun dawo wa'azi a sauka kan shi, ashe ya loni aka zuba yaji a gefe. Allah ka gafarta mana. Ata'muruna an-nas bil birri wa tansawna anfusakum, kuna umurtar mutane da ayyukan alkhairi, ku manta da kawunanku. Wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta alqur'ani, afala ta'qiluna, ba za ku zamto masu hankali ba. Yace sami'tu haybuna Abbas, na ji wannan ayar ya kai dan Abbas. Wa mal ayatu thaniya, wata aya ce ta biyu? Yace fal ayatu thaniya qaulillahi azza wa jalla, Fadan Allah mai girma da ɗaukaka, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Annabi Shu'aibu na magana da mutanensa. Me ya ce da su? Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhiyakum anhu. Ni ba ina nufin in saba wa abin da na hana ku aikatawa ba. In uridu illa al-islaha mastata'at. Ni ba abin da nake nufi sai gyara, gyaran kuma gwargwadon iko. Kuma tawfiqi illa billah. Dacewa ta bana neman ta hannun kowa sai gawa Allah. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Ga Allah na dogara kuma zuwa gare shi zan koma. Yace na ji ta ya kai dan Abbas. Wannan wa mal ayatu salisa. Wata aya ce ta uku? Yace fal ayatu salisa, aya ta uku, qaulillahi azza wa jalla, fadan Allah mai girma da ɗaukaka, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke fadan abin da ba ku aikatawa? Falizalika faɗu, saboda abin da ke faruwa ku yi kira a gaya wa mutane gaskiya, a karanta musu alqur'ani, a karanta musu hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda bai gane ba a ganar da shi, wanda ke cikin duhu a jawo shi haske, wanda yayi nesa a matso da shi kusa. To amma a wurin wa'azin sai da Allah ya koyar da mu. Ya ku masu wa'azi, ga yanda ake yin wa'azi, udu ila sabili rabbika bil hikmati.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Inna rabbaka huwa a'lamu.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah subhanahu wataala ya ce udu ila sabili rabbika, ikira zuwa ga hanyar Ubangijinka, bil hikmati wal mau'izati hasana, da hikima da wa'azi wanda yake mai kyau. Wasu suna mamaki yanda al'amarin wa'azi ya canza yanzu. Za ku ga wa'azi yanzu idan baka taho da labarai ba baya shiga. To zamani ne waddu ma'addara haisu ma dara, duk yanda zamani ya juya juya ayi da kai matakar ba saban Allah. Wallahi duk yanda mutane za su gane wa'azin nan, wallahi sai mun biyo da siffa da hanya ko ta halin kaka sai fa ka gane, saboda umarni ne daga Rabbul Izzati wal Jabarut. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, ku kira zuwa ga hanyar Ubangiji da hikima da wa'azi ne. Mafi kololuwar daraja, Allah ya gama daga darajarka a duniya, Allah ya naɗa ka annabi. A cikin annabin Allah ya ce kai manzo ne. A cikin manzannin Allah ya saka cikin ulul azmi minar rusul. To Annabi Musa na daga cikin su. Amma da Allah ya aike shi wurin oga Fir'auna, me Allah ya ce mishi? Faqula lahu qawlan
وقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Saboda Don Allah jama'a in muku tambaya, don girman Allah, a wannan zamanin da muke ciki akwai wanda ya kai Annabi Musa iya wa'azi? Mutanen da ake wa wa'azin akwai wanda ya kai Fir'auna fajirci da kafirci? To yaushe Allah zai aiki annabin Allah wurin fajiri, Allah ya ce da shi faqula lahu qawlan layyinan. Idan kun je ku gaya masa magana layyin, ba wata kalma da tafi layyin taushi a Alƙur'ani. Allah ya san waye oga Fir'auna, yace la'allahu yatazakkaru, akwai tsammanin ya wa'azu ko ya ji tsoron Allah. Kai zafin kan nan fa na wa'azi duk mun yi fa, ba a gane ba ne muka dawo kan hanya mu ma. Wallahi malam, wani huci akan munbari, wani mene, duk ba shi ba ne. Kira mutane zuwa ga hanyar Allah da hikima da wa'azi mai kyau. Wanda ba su gane ba Allah ka ganar da su. Wallahi fatan mu duk mu haɗu gidan aljanna. Fatan mu duk Allah ya haramta mu wuta naman jikin mu. Wastaqim kama umirt. Dole fa sai ka samu istiqama. Idan babu istiqama ka samu matsala a cikin rayuwarka, ka samu matsala ranar mutuwarka.
Domin duk wanda kaga bai da matsala ranar mutuwa sai istiqama ya riƙe. Innal ladzina qalu rabbuna Allah.
Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Innal ladzina lalle waɗanda qalu suka ce rabbuna Allah uban dan Allah ka samu ka zauna. Dan Allah. Innal ladzina lalle waɗanda qalu rabbuna Allah suka ce ubangijinmu shine wa? Wane ne ubangijinsu? Waye ubangijinmu? Wace azurtawa? Wace talautawa? Wace dorawa? Wace saukewa? Wace sa ciwo? Wace warkarwa? Wace rayawa? Wace kashewa? Sun mastaqamu, suka samu istiqama. Tatanazzalu alaihimul mala'ika, ranar mutuwar su mala'iku za su sauka musu. Me suke ce musu? Allah ta khafu, kar ku ji tsoro, wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a yi ma wannan bishara. Falizalika fad'u wastaqim kama umirt wala tattabi ahwa'ahum. Ku ciyayi bin son zuciya. Ka zama a rayuwarka ba ka da ra'ayi sai ra'ayin wani, kayi asara. Dubi matsayin Annabi Muhammad. Allah ce mishi yayi wa in tuti akthara man fil ardi
wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah.
Annabi Dawud, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan.
Ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bayna an-nasi bil haqqi wa la tattabi' al-hawa fayudillaka an sabilillah.
Innal ladhina yudilluna an sabilillahi
الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Ba da kai ake ba, ba da ni ba dan uwa, yanzu annabawa Allah yake takawa burki akan bin son zuciya. Annabi Muhammad Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan ka bi soye-soyen mafi yawan waɗanda ke ban ƙasa za su ɓadda kai a hanyar Allah. Ya Dawud, ya kai annabi Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Allah ce mun sanya ka halifa a ban ƙasa, fa hukum bainan nasi bil haqqi, yi hukunci tsakanin mutane, hukunci na gaskiya. Wala tattabi al hawa, karka bi san rai, fa yudillaka an sabilillah, sai su ɓadda kai a hanyar Allah. Innal ladina yudilluna an sabilillahi lahum azabun shadid. Masu batar da mutane a hanyar Allah suna da azaba mai tsanani bima nasu yawmal hisab, da abin da suka manta na ranar hisabi. Falizalika fad'u wastaqim kama umirt wala tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzalallahu min kitab. Ku ce, ka ce, in ce, mu ce, kowa ya ce yayi imani da abin da Allah ya saukar na Alqur'ani. Imanin da muke takama fa muna da imanin nan fa dole sai mun jaddada imanin mu, domin haka Alqur'ani ya ce da mu ai masu imanin Allah ya kira, ya ƙara cewa su imani, ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi.
Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan mubina.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ƙone da kuka imani, ina masu imanin? Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi. Ba zai taka maka imanin ba, to ka kuma yin imani da Allah. Ran da ka ci riba ya min indillah, ran da jarrabawa ta zo ka ce an sama hannu na dama ko na hagu, kai da ka gano an samu hannu cire mana ka huta. Annabi Muhammad addu'a yake, Allahumma jaddid al-imana, Allah ka jaddada imani a cikin zukatan. Wa umirtu li a'dila bainakum, an umurci Annabi Muhammad yayi adalci a tsakaninmu. Wata hadisa ta faru zamanin Annabi Muhammad da wasu mutane su uku, biyu musulmai ne, ɗaya bai Yahudi.
Ku tsaya ku ji adalcin Annabi Muhammadu. Ku tsaya ku ji adalcin Alƙur'ani. Ku tsaya ku ji adalcin Allah subhanahu wata'ala. Du'umatu ibn Ubayrik ya shiga gidan Qatada ibn Nu'manu ya sace masa garin alkama da silken yaki. Allah rama ashe barayin gari tun zamanin Annabi Muhammadu. An daɗe ana sata mala. Ya shiga ya sace masa garin alkama da silken yaki. Ashe buhun gari ya bule. Gari na ta daga dis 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 har ƙofar gidansa. Ya zo zai shige ga asiri zai toni yayo U-turn. Sai ya wuce gidan Zaid ibn Samin al-Yahudi. Ya kwankwasa masa ya fito ya bashi igiya. Katada ya tashi ba gari ba alamar gari. Yayi inna lillahi ya barwa Allah. To su sabai ba iri na ba ne ba irin ka ba. Ashiddau alal kuffari. Ya kwankwasawa makwabcinsa Dumatu ibn Ubayrik. Yace ya Duma, in zaka yi amfani da silken ne ni ba ni garin, tunda ya zo na ake lafiya kai riƙe silken ni yanzu fara ban garin shine matsala. Yace wani gari? Kun san gidan Laraba inda kaga masallacin nan, ka shigo ta nan ka fada gidan wannan, ka fita ta nan ka fada gidan wancan. Yadda kaga gidajen mu na ƙauye. Yace bai ɗauki gari ba. Ana cikin wannan yanayi ya fito kawai sai ƙara ganin shaidar gari har zuwa gidan Zaidu ibn Samin al-Yahudi. Yana zuwa sai kwankwasa masa ƙofa. Zaidu na fitowa sai ya shaƙe shi. Fito min da gari da ka ɗaukan mu. Yace wani gari? Yace gari akwai gari a gidan nan. Yace tabbas. Yace to garin nawa ya baro gidana ya zo gidanka? Yace ijiya ka ba. Waye baka ijiya? Yace Du'uma. Shi kuma dan kabila Banu Zufr. In masifa da bala'i kake nema to ka tabo familin su. Kuma ka san har a Jos akwai irin wannan. Ba unguwar da ba gidan fitinannu. In ka taba mutum da yayi mutum 17 su fito kan sauran su dawo daga kasuwa. Wannan 17 da su za a fara bala'i. Qabla ghurubi shams. Akramakumullah. Rigima ta kaure, ba wanda zai raba gaddaman nan sai mai gida gaba shugaba Annabi Muhammad. Aka kawo manzon Allah ƙara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaji ya ce ku je ku dawo gobe lokaci kaza. Ƴan uwan Doma da yake suna da hankali suka kwana suna mitin. Mitin din da suka kwana yi cewa a faje a fahimtar da manzon Allah kar wahayi ya sauka. Idan aka bari wahayi ya sauka za a ji kunya. Wani zumbur ya je ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yadda a ce Doma ne ya sata, ai an ci mutuncin shi, an ci mutuncin musulunci, kai ma za a ci mutuncin ka ya Rasulullah. Ai ba Yahude ba abin da ba zai iya yi ba. Annabi ya ce lokacin da nace ku dawo ku je ku dawo. Da yake Allah yana so ya sa wa'azi. Har lokacin da Annabi ya ba su su dawo Allah ya ki saukar da wahayi. Aka cika majalisar Annabi Muhammad. Ƴan uwan Duma suka zo, ƴan uwan Qatada suka zo, Yahudawan Madina kaf suka zo majalisar Annabi Muhammad. Ga ƴan kallo. Allah ya ki saukar da wahayi. Wannan naje ya ƙara tashi ya Rasulullahi, an ga maka. Ai tun da kaga Allah bai saukar da wahayi ba, Zaidi ne barawo. Annabi ya buɗe baki zai magana kawai sai ga mala'ika Jibril ya sako. Kuma ba shi kadai ba, da ayoyi dozin guda aya 12 mala'ika Jibril ya zo da su dan a baiwa ba Yahudi kariya, a tabbatar da cewa wannan musulmin shi ya sata. Mi Qur'ani ya ce da mu umirtu li a'dila, an umarci manzon Allah ya adalci a tsakanin. Alaramma ba ni aya ɗaya ta farko sai ka ban ta karke. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima
anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima ikhtalafu
bima araka Allah
litahkuma bainan nasi bima araka Allah
wala takun lil kha'inina
lil kha'inina khasima.
To kai ma wastaghfirillaha inna Allah kana gafurar rahima.
Inna Allah kana ghafurar rahima.
Wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum.
عن يختانون أنفسهم.
Inna Allaha la yuhibbu
إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Yastakhafuna minan nasi wa la yastakhafuna min Allahi
يستخفون من الناس ولا يستخفون وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضي من القول.
Wa kana Allahu
وكان الله بما يعملون محيطا.
Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya.
أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Allah ya kai mu lahira.
ومن يجادل الله عنهم يوم القيامة ويكون عليه وكيلا.
Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
wa man yaksib isman fa innama
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
wa kana Allahu aliman hakima. Wa man yaksib khati'atan aw isma
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك
ولولا فضل الله عليكم ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوا وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
وما يضلون وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
وكان فضل الله لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة
إلا من أمر بصدقة
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله
ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
ومن يشاكك الرسول من بعد ما تبين له الهدى سيتركه.
Ke zama na abu ana ɗauka ne a muke so a sa.
Sura ɗaya.
نوله ما تولي ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin suratul Nisa, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq. Lalle mun sokar maka da wannan alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, litahkuma bainan nas, dan kai hukunci tsakanin mutane, bima areka Allah, da abin da Allah ya nuna maka. Wala takul lil kha'inina khasima, kar ka zamo mai husuma ga waɗanda suke maha'inta. Aya ta ƙarshe, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allahu rabbuna wa rabbukum. Allah shine Ubangiji na Ubangijinku. Jama'a, ba mu da wani abin bauta sai wa Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Amma ku sani, lana a'maluna wa lakum a'malukum. Kowa fa, kowa fa, kowa bai sani aikin muna gare mu, kuma naku. La hujjata bainana wa bainakum. Kar wani ya je yana takamar cewa ai shi dan malam Adam gada so gai ne. Idan malam ya bi Allah zai tafi aljanna, da ka saba ma Allah wuta zaka. Allah ya kiyaye. Ga annaban Allah, annabi Nuh, ya bi Allah yana aljanna, ɗansa Kan'ana yana ina? Allahu ya jama'u bainana. ‘Yan uwa, Allah zai haɗa tsakanin. Akwai ranar haɗuwa, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin wa ilayhi al-masir. Kuma zuwa ga Allah za mu koma. Abinda na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu cikin lada. Kuskure, Allah shi yafi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.